Ka duba irin cin amana da Abu Sufyan ya masa na azabtar da shi a farkon musulunci, ya tozarta shi. Lokacin da fiyayyen halitta ya fatuhu Makka, duba littafin Ma'al Mustafa, shafi na 99 zuwa 107. Da ya shigo garin Madina, Makka, duk jama'a gani ake Abu Sufyan yau kan ya shiga uku, kowa mai laifi ne, amma laifin Abu Sufyan ya fi na kowa. Irin abin da yara ke cewa, matsa kada jini ya taba ka, kawai ku matsa. Zo da haka kowa yana ga mai laifi ne, amma tausayin Abu Sufyan ya fi na kowa, saboda kai ka san dai gabanin a waiwaye ka sai an gama da su Abu Sufyanu. Fiyayyen halitta aka zo aka kewaye shi, aka ce, ya ce wa su mushrikan Maka, mata zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan muku? Suka ce, akhun karim wa ibn akhin karim, kai dan uwa ne mai daraja, dan dan uwa mai daraja. Yace, idhabu fa antum tulaqa, ku je dukkanin ku an yafe muku, a matsayin fursunonin yaƙi kuke, to duk an sake ku, an yafe muku. Shekara 13 suna masa azaba. Ya koma Makka, shekaru suna bin sa da yaƙi, amma ran da Allah ya bashi iko ya ce ku je an yafe muku. Shi yasa mai Ma'al Mustafa ya ce, ayyu qalbin hadha, don Allah wace irin wannan zuciya ce a duniya? Ya gaji al'ummar da ke fada akan bulugarin miya, aka yi faɗi yaƙin shekara 100, akan kwankurciya an yi yaƙin shekara 60 da yan kai, amma ya zo mai da al'ummar guda ɗaya, suka zama almuhajiruna wal ansar, suka zo suna ba da duk dukiyoyinsu ga wanda ya hijira ya dawo garinsu. Ayyu qalbin hadha. Aka ce, to Abu Sufyan fa, mun ji ka yafe mana. Yace, man dakhala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Ai Abu Sufyan duk abin da ya zalunce mu, yanzu wanda ya shiga gidansa ma in mai laifi ne, to ya shiga mafaka, mun yafe masa.